Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana Sidarians, Pioneers masu ɗimbin albarka, kamar yadda ni alƙawari akan ci gaban lecture na mai taken kanwa sinadari kashi na biyu, yau in Allah ya yarda, Allah ya bani iko. A cikin jeren gidan lecture na rikicin kuɗi akwai sanarwa. A yan uwa, Ubaidillah Blockchain Technology Hausa ya fitar da sanarwan cewa ya buɗe makarantar koyon DEX trading na zahiri a Gombe. So wannan garaɓasa ne ga mutanen Gombe, sannan kuma still ya buɗe waɗanda ba sa cikin Gombe su ma za a iya yi musu a kan layi, that is online. Mutanen Gombe za su je office ɗin shi ne tunda ƙaton guri ne, physical za a koyar da su. Sannan kamar irin manyan mutane waɗanda ba za su shigo hayaniya ba, ya ware musu lokaci da ranaku da zai dinga koya musu wannan DEX trading ɗin. Koyarwan DEX trading ɗin da ya buɗe, ya buɗe shi ne ta inda mutane za su fahimci abin, su ma za su iya neman signal da kansu, a koya musu risk management, su fahimci yadda market ɗin yake tafiya, su fahimci yadda ake manipulating ɗin tafiyar kasuwan, sannan su san lokacin shiga da lokacin fita. So wannan garaɓasar still tana kan waɗanda suke tattare a cikin Gombe. Garaɓasar bata tsaya a nan ba, still ta fito, za ku iya tuntuɓar namban shi, wanda bai da namban shi kuma zai iya tuntuɓa na akan haka, sai in tura mishi namban yanda zai yi mishi magana ta WhatsApp. A physical waɗanda za su je can ₦30,000, wanda ya sha bamban gaskiya da sauran yanda ake karɓa. Online kuma waɗanda za su yi shi a waya, wanda za a koya musu, a ware musu lokaci a Telegram a dinga yi musu, shi kuma zai ɗauki ₦15,000 dukkan mutum ɗaya. Sannan ba a tsaya nan ba, akwai challenges da dama wanda zai fitar da shi, wanda za a tabbatar da cewa mutane suna fahimtar abin da ake koya musu. So wannan kenan. Sannan akwai wani bawan Allah da ya mini gyara, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, ya yi mini text. A duk lokacin da na zo ina voice ina cewa gwanina Annabi Muhammad, to sai ya ce, "Malam Abubakar Sadiq, kana mantawa baka ƙarasawa da sallallahu alaihi wasallam." Dan uwa, ina godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Abu na biyu kuma, an ɗan samu rashi ne, pioneers da dama, aƙalla mutum biyu zuwa uku Allah ya ma iyayensa rasuwa, akwai kuma wanda matan shi Allah ya mata rasuwa wajen haihuwa. To duka dai mun haɗa da waɗanda suka riske mu da wanda ba su tadda mu ba wajen nema musu Allah ya ji ƙan abin da aka rasa. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makoma a gare su. Ko kuma Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara muku haƙuri. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, tafiyar kanwa sinadari. Na yi magana akan BRICS Nations, ba komai ba ne illa abin da yake alƙinta duniya take faɗawa face rikici irin na kuɗi. Kuma kuna sani cewa kuɗi yana da ɗimbin rikici a cikinsa. Kowa yana buƙatan wani hanya zai iya bi domin ya ceci kansa, ya guje ma rikicin kuɗi. Kuma ba ka iya guje ma rikicin kuɗi, saboda ko da ka yi kuɗin shi kanshi akwai rikici. Dukkan abin da Allah ya kira shi masifa, to wallahi haka yake ta juya duniya. ‘Ya'ya mata, you understand, kowa burin shi so yake a ce ɗan shi ne. Kowa so yake a ce shi ya auri macen da tafi kaza. You understand? Sannan at the end of the day me suke kasance maka? Jidali. So me ya kamata ɗan adam ya yi? Ya kyautata niyyan shi, ya seta tsakanin shi da mahaliccinsa, saboda kada ya kasance ya faɗa cikin mene? Samarasa. Samarasa shine mutumin da zai samu arziki a duniya, ya holewar shi, ya fantama, dukkanin aikin alfasha yana aikatawa.
Kuma ya kasance bayi da kyakkyawan mu'amala ko kusanci da Ubangiji Ta'ala wanda ya aiko shi. To waɗannan mutanen su ne ake ce musu samu rasa. Sun kasance wanda suke samun kuɗi a duniya kuma lahiransu sun lalata ta. Wa iyazu billah. Ya Allah, ka kare mu daga faɗawa wannan sharri na koma na dukiya. To me ya faru? Kanwa sinadari. Bahaushe da ya tashi sai yake cewa kar ka sake ka zama kanwa uwar gami. Tana gama alkhairi, arziki yana gama alkhairi. Ka share ma mutum hawaye, ya kasance bai tsammanin zuwanka ba lokacin da yake tunanin ba kuma komai da ya rage. Ya zira masarautar Allah ido. Ubangiji Ta'ala ya sa kana da kanwa sai ka gama. To a nan ni na fito da kanwa mene uwar gami. Ba wanda ya kasance kanwa uwar gami na fitina ko rikici ba, ba wanda ya kasance kanwa uwar gami na haɗa fitina ba ko munafunci, ba wanda ya kasance kanwa uwar gami wanda Bahaushe yake kallon shi akan mai gutsuri tsoma ba, ba wanda ya kasance kanwa uwar gami wanda shi ba abin da ya ƙware ya iya illa shaidan zur. To ba wannan kanwan ba, wannan kanwan ta alkhairi ce. Ya Allah, ka sada mu da alkhairan da yake ciki, mu samu sinadarai saboda kada miyan mu ko ta tsami a ce muna da wani sinadari da zai sa miyan ta zauna lafiya. Allah ka mana ba dan halin mu ba. Rikicin me kuɗi. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, da yawan mutane sun buɗe ido kawai suka gan shi a cikin BRICS Nation. Ya je summit ɗin a Brazil. Me ya kai shi? Ya guduma wancan kuɗin da yake cutar da duniya, ita ce dalar Amurka. Amma duk girman Afirka kuma ƙasashe nawa ne ya kasance suka joining BRICS Nation? In ka cire South Africa da ta kasance tana cikin top 5 key countries ɗin da suke ɗabbaka BRICS, to na biyunsu shine Ethiopia, na ukun Nigeria, na huɗun Uganda, na biyar ɗin shine Egypt. So waɗannan ƙasashe guda biyar su suka yi joining BRICS Nation with full forces. Full me forces. In ka kalli South Africa, ita kanta tana cikin wani yanayi. Duk da dama Ubangiji Ta'ala ya ba su dama sun gina ƙasarsu ta a well standard ɗin da za su iya tafiya a duniya. Ya kasance GDP ɗinsu ya yi growing into a domestic period, but amma abin ya ƙi yiwuwa saboda ana manipulating ɗinsu. So in ka dawo baya kuma za ka kalli to me suke buƙata South Africa. Suna da kamfanoni, ba su da population na mutane. Za ka kalli cewa a iya Afirka kawai sun yi networking kamfanonin da suke musu generating kuɗi maƙudan kuɗaɗe. Yanzu in ka ɗauki Najeriya, MTN abin da take generating ma South Africa sai ka fashe da kuka. Yau da ya kasance Najeriya ne take da irin kamfanin nan, tell me, think a while, brother. Ka zo kan DSTV, in banda fitowar social media nan da ya kasance yanzu everybody is entitled to do whatsoever. Akwai apps a duniya wanda aka creating da zaka iya kallon every kind of movies. Ƙwallon ƙafa ne, akwai app ɗin. Shi ya rage DSTV ƙarfi. But amma ta ci karanta ba mene ba babbaka. Kuma ta yi generating a lot of kuɗi a Najeriya, kuma ta gina ƙasanta da wannan kuɗin. In ka zo ka kalli Shoprite, the same thing. So akwai wasu kuma secret kamfanoni nata ma wanda ba a san da su ba. Tunda su Najeriya tumasancin su yayi yawan da ba ma sa iya gane cewa suna cutar da kansu ne. Yanzu da za ka ɗauki Najeriya ka ce a nuna maka a Afirka kamfaninta guda ɗaya na government under Nigerian, kai ko da na ɗan kasuwa ne wanda yake juyawa yanda yake so a ƙasan. Babu. So what a big slap to Nigerians. And in aka taɓa su zaka ga kuma they are the most richest people a Africa. But for big for nothing. So rikicin kuɗi ya sa Bola Ahmed Tinubu ya yi joining BRICS Nation full force ɗin shi in order ya je da bayanan da in ka kalli bayanan, yes, they are entitled akan good abubuwa da ake da buƙata. Kamar yadda na gaya maka a baya, BRICS Nation sun yi forming kansu ne saboda su ɗabbaka ƙarfin tattalin arziki nasu, yadda za su iya amfani da kuɗaɗen ƙasarsu ba tare da sun yi joining wancan SWIFT ɗin da aka yi integrating ɗin shi da IMF da World Bank ba, wanda America ita take juya securing shi. So kowa yana guduwa. So America za ta zama one independent ne? In America ta zama independent ba tare da wancan manipulation ɗin ba, ba za ta kai labari ba. So amma ni kullum abin da nake tambayan 'yan uwa Sidarians da pioneers, kuna tunanin ba ta da alternative?
A'a, tana da shi. Alternative ɗinta na farko wanda ta fara nuna ma duniya that they are ready to do it, kamar yadda suka wurgo Bitcoin suka tsuke baki suka nuna ba nasu bane. Yanzu Bitcoin ya zo ya zama abin da ya zama, suka ce sun ɗauke shi a matsayin reserve currency nasu. Yanzu ta mamaye duniya akan Bitcoin wanda ya kasance shine reserve currency nata. But amma tinkewa deeply go into thinking, I realize one or two things da nake so ka fahimta. Abin da yasa America ce haka, saboda ta acquiring more wealth a duniya. To amma ya za ta iya yi da bashin kuma da ake binta almost 38 trillion US dollar? Suwa suke binta bashin? World Bank ne da IMF. Mota naka ne, kaya naka, dakan ɗaka, shiƙar ɗaka. Shi yasa abin baya cin ta kamar yadda ya kamata ya mata zaizayen ƙasa har da girgiza ma. To amma da wata ƙasa ce, common Nigerian, President Buhari na Najeriya ya ci bashin 29 trillion ne a kuɗin Najeriya a shekara 8. Shugaban ƙasan yanzu shi kuma ya ci 59 trillion naira bashi daga waɗancan kamfanonin. But ya ƙarfin tattalin arzikin me yake? Su a naira fa ake bin Najeriya, but look how we are suffering. Su can ana bin su ne in trillions of dollars. But are they suffering the way we do? Na farko, sun fi mu large of populations. Expensive ɗin da suke yayi yawa. Abinda America take warewa kawai a gefen defense ɗinta kawai, abinda take warewa 823 billion US dollar duk shekara. 820 something, either 23 or 20 billion US dollar duk shekara ya yi surpassing GDP growth na Nigeria. But amman is for her budget and bata taɓa tunanin cewa wai ta gaza ba. So yanzu wannan manipulation ɗin da take yi, take amfani da dalar ta da ya kasance ita ce mother of the world, kuɗinta yana shiga lungu da saƙo duk inda zaka je a duniya, any kind of international trade man za a ce sai ka canza dala. So wannan abin ake so a kora fa. So in aka kori wannan abin, ta yaya za su iya taking all those kind of responsibilities and being involved da za su riƙe duniya? Sai suka shigo ta bayan gida. Yanzu sun karɓi Bitcoin. Jiya cewa suke ba su ma san Bitcoin ba. Koran shi Gary Gensler ma ya ƙi jinin crypto, duka rubutu ne ana son yayi abin da ake so a yi saboda su manipulating duniya. Conspiracy theory aka buga ma mutane. Kada ku fahimta, yau da a ce duniya ta fahimci cewa at the long run America za ta zo ta yarda cewa Bitcoin zai kasance reserve ɗinta ne. Wallahi hatta ƙananan institution a makarantu a Najeriya, wallahi sai sun yi acquiring Bitcoin. Saboda sun san ba za a bar shi ya lalace ba. To amma sai da ya kai kuma gabar da babu shi, ba za kuma ku iya siyan shi ta daɗi ba. Sai suka ce shi ne. Nvidia Bitcoin nawa take siya? Sai ka ji an ce ta siya Bitcoin sama da guda 15,000. MicroStrategy na Michael Saylor, Bitcoin nawa yake rikewa? Shi kaɗai kawai yana holding almost 2% na Bitcoin. Ka tafi wajen su JP Morgans, Bitcoin nawa suke rikewa? You understand? Banda ita kanta America, Bitcoin nawa take rikewa? Just of last 2 years fa aka samu Germany ta fito da Bitcoin pieces 2,000 ta za ta siya saboda ce cover up ɗin wani abu. Da ta tabbatar da cewa America za ta ɗauki Bitcoin ɗin nan a matsayin shi na reserve, wallahi ba za ta fitar ta siyar ba. So abin da nake so mutanen mu su fahimta kenan. Yanzu sai aka zo kan maganan Pi. Ko tari baka ji suna yi akan Pi ba. Tari baka ji suna yi ba. Tari ba za ka ji sun yi akan Pi ba. Sun nuna ma kawai wani ɗan Stanford University ne wanda ya ɗan fahimci cryptocurrency yake so ya building kamar yadda aka yi building Facebook. Ƙarya suke muku, wallahi ƙarya suke yi. Saboda za a je an fara aji dalanta, ana de-dollarizing dalanta, dalar America yana kamawa da wuta ne. Inflation yana cin ƙasanta. Stagnation yana cin ƙasanta, recession yana cin ƙasanta. Do you think yadda take ɗauke da ta rungumi duniya, take manipulating ɗin abubuwa, za ta yarda ta zauna ba ta da second way da za ta ɗauka? Tana da shi. I said it with that number that many people need to sit down, think. Kana so ka fahimci manaƙisarsu da maneuver ɗinsu da manipulation ɗinsu, wallahi malam, yana da buƙatar ka samu international relations, best economical strategies of the world. Ka gane and understand their conspiracy theory. In kana da wannan skills ɗin guda uku, duk abin da za a yi a duniya in ka kalla da ka bugi bangon littafin kawai dariya za ka fara yi, saboda ka san where are they going. Yanzu sun nuna muku ba ruwansu da Pi. Saboda ma ka gane ba ruwansu da Pi, sai suka kai shi exchange. Yanzu yana buga 0.4.
A exchange. Ana gaya maka za a yi unlocking, ka je ka siyar, saboda zai yi yawan da ba za a iya controlling ɗin shi ba. Amma ka manta maganan su a baya, ba su ƙirƙire shi saboda exchange ba. Mutanen mu sun manta, ba su ƙirƙire shi saboda mene ba? Exchange. Yanzu me ake gina mai? Kasuwa. Sun ƙirƙire shi don menene wannan kasuwan? So abinda suke so su yi, su nuna ma duniya, so suke su ƙara tara duniya a guri ɗaya kamar yadda suka tara ku jiya. Kuma ko kuna so ku ba kwa su, tarin da za su muku kenan. Sun tara ku akan social media da ya danganci me? Twitter, Google, Facebook, Instagram, YouTube, information technology da ya fi generating huge amount of money. Just platform guda ɗaya na ba a taɓa siyar da platform mai tsadan shi ba, Twitter X. 44 billion US dollar. Elon Musk ya siya. 44 mai billion US dollar. Inda shekaran jiya an gaya ma wannan platform ɗin zai yi wucin wannan kuɗin, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sun yi amfani da Google, you understand? Ta inda za ka dinga browsing ko kana neman wani information ko history akan wani abu. Sai suka yi amfani da Google a Web 2, you understand? Sai aka zo aka aje ka a Gmail, you understand? W kasa www.kaza@yahoo.mini.com, haka ne, ko @gmail.com ko .org ko .co ko kaza. Yanzu da aka tashi sai aka ce maka akwai domain da ya fito, ka je ka registration. Misali zan sa Sadigma, sai in sa Sadigma, sai kawai ya rubuta min .pi. Ana komar da kai mene? Web3. Dan uwa, you fail to believe and you fail to understand. They are still taking people from that very angle to the next one. And what do you supposed to do? You should sit down, think. Da suka tashi in the first place, farar safiya sai suka rubuta maka "Pi is not free money." Pi ba kuɗin irin banza ba ne ko irin alaba mu samu. No, you must work for you to get it. In suka ce kuma, "If you are looking for quick money, go elsewhere." In kana buƙatan kuɗin wuri, ka je wani guri. Duk wannan 0.4 ɗin da kuka yana buga a kasuwa, they just want to frustrate mutanen da ba su da haƙuri ne. Kuma they will be keeping frustrating you. Saboda Chengdiao Fan Pi Day na farko da aka yi, me ta gaya ma? Me ta ce maka? Ta ce me? "Pi is not conformist. Continue with the transaction you guys are doing with the goods and services." Sai ta ce, "Forget about all the noises." Sai na ɗauki wannan strategies ɗin. Zan je Twitter an ga ana, I forgot about the noises. What am I doing? I'm focusing. Da suka tashi yanzu Google suka ɗora ka ko a Web 2. Yanzu za ka je Google kai ta rubutu, kai ta rubutu. Yanzu kawai sai kai downloading, ga AI nan sun maka. Duk abin da Google zai ɗauki lokaci ya baka, AI da ya tashi nan Google za ka shiga nan ya ce ma page kaza ko page a'a, shi AI abin da ka tambaye shi akan shi zai ma rubutu in not less than 2 to 3 seconds. An yi beating mene? Google. Bankuna da aka tashi sai aka ɗora su suka yi manipulating ɗin mutane. Yanzu suna so su rusa bankunan. Da suka tashi sai suka fitar muku da mene? Sai suka fitar muku da blockchain wanda ba za a iya shiga ba ma a manipulation ko a yi kutse ta daɗi. Saboda sai suka ɗora shi akan quantum computing technology. Saboda za a tara kanwan duniya ne a gurin, sinadarai za a tara a gurin. A wannan quantum computing technologies ɗin aka zo suka ce to, suna ta gaya muku ta ƙarƙashin ƙasa, muna canza kuɗi a duniya ne, muna resetting currency ne. Duka da ni da kai da ke da ita duk mun ƙi yarda. Amma kuma na faɗa mana cewa a baya matsatsin da muka shiga yanzu daɗi ne, na gaban ya fi tsauri ko? To yanzu wani hali muke ciki? Za ka ga mutum ya zo ya same ka ya ce, "Kai Malam Abubakar, wallahi tallahi kaya suna ta sauka a kasuwa." To amma a shagon ƙofar gidanku fa, in kaya zai koma, in kwanon masara zai koma 150, 200, in ba ka da kuɗin miliyan 1 ne. Ba kuɗin a wajen mutane. So what is the essence of saukan kayan? It has no use to the poor people. So abinda ake so a yi muku generating, ana so a samu muku abinci ne to everyday people. Saboda we are going into a expensive life of environment. Can muke tafiya, kuma ba going back. Ka duba yadda abin yake escalating. You understand? Yanzu blockchain technology gabaki ɗaya ana adopting ɗin shi da mene? Da kuɗi. Kuɗin da yake running a under cryptocurrency, market cap ɗin da yake under Bitcoin ko cryptocurrency entirely, ba wani banki, commercial bank a duniya da ya tara wannan kuɗin, babu. Inan ya kamata ka fahimta. Da aka tashi sai aka yi muku POS, za ka cika form, za ka je ka sa kai signing a baka mene, check, ka sa teller, kai receipting, kai menene, kai menene. Web 2.
Suna tashi sai suka ɗora muku smart contract. Zai dinga executing muku komai. Haba jama'a. Yanzu a cikin wannan detection of a security internal process ɗin da suka sa, sai suka yi integrating ɗin shi da AI, artificial intelligence, wanda artificial intelligence nan da 2030 ana da yaƙini under blockchain, kamar misali na Pi ma da naga ana rubuta, ana da yaƙini under blockchain na Pi kawai AI ɗin da aka yi integrating nan da shekara 3 zai yi transacting ko kuma zai ajiye Pi, za a yi running kuɗi dalilin AI ɗin with the security ɗin da aka sa, za a yi running kuɗi da ya kai kimanin 16.9 trillion US dollar. Ya ilahi. Nan da 3 years kawai abinda suka rubuta kenan. Pi, ecosystem na Pi, kuɗin da zai running a ecosystem na Pi ya kai kimanin dala triliyan 16.9. Wannan yana ɗaya daga cikin irin abin da kullum nake so ‘yan uwana, daga yanzu zuwa lokacin da za a yi zaɓen Bola, kaman gobe ne. Yaushe muka zaɓi Buhari? Yana ina yanzu? Kaman wasa za ka ga an zo an ce shi ma ko an kada shi ko kuma ya ɗora na takwas. Saboda duniyan is more faster than your shadow, my brother. Look at how the things is going. So ana ta ƙoƙari a yakice jiki ne daga jikin America saboda dalar ta yayi illa fiye da shekara 70. Are we going to remain like this? Ba zai yiwu ba ai. We are not going to remain the same way we are moving. There must be a change. But ka shirya, ɗan adam alƙalin kansa ne. But amma yana da kyau mu gaya maka kuma abin da muka gani. You understand? So BRICS Nation gaskiya ne. Mutane suna ta magana, to Malam Abubakar Sadiq, yanzu BRICS Nations tunda ta ware tana so ta karya dala, menene makoman Pi? Ko ba Pi ɗin, Pi ɗin ba zai daraja ba ko zai rushe? Na yi dariya ni kaɗai da na ga tambaya. Kuma ya yi tambaya ne based on his knowledge, akan ilimin shi ya tambaya, sannan yana da buƙatan ya samu ƙarin bayani akan tambayan. Salam ɗan uwa, barkaji. Mutanen da suke tattare da BRICS Nation, babu ƙasar, babu kajifa, babu ƙasar da ba a mining Pi Network a cikin wannan BRICS countries ɗin. Na ɗaya, ƙasashe biyu ne na sani ba sa KYC, aka yi sanctioning ɗinsu, maybe ma ba sa mining ɗin. Ƙasashe biyu kacal, da Iran da Rasha. Amma China, population ɗin mutanen da suka yi mining Pi Network a China ya fi ƙarfin population ɗin mutanen da suka yi mining a Najeriya. Ɗaya, biyu, India. India, akwai pioneers a Brazil, akwai su a Saudi Arabia, akwai pioneers a South Africa, akwai su a Nigeria, akwai pioneers a Uganda, akwai pioneers a Egypt, akwai pioneers a Belarus, akwai pioneers a Cuba. Menene ya janyo Cuba ta ruga da gudu ta joining BRICS Nations? Na gaya maka cewa Cuba yanzu halin da take ciki tana running under two currencies saboda lalacewar tattalin arzikinta wallahi. Wallahi kun ga halin da muke ciki a Najeriya, na rantse da Allah akan Cuba aljanna muke. Da ana musanyen ƙasa za su ce sun yadda su karɓa, saboda ta kowane irin gefe dala ta ci kai dala aka koma kashewa. Gwanda ɗan uwanka ya baka dala a Cuba, haka ya faru a Venezuela bayan mutuwan Hugo Chavez. Gwanda ɗan uwanka ya baka dala da ya baka kuɗin Cuba a ƙasar kai da ƙasarka, saboda lalacin wannan kuɗin sai da suka ƙara ɗaukan wani kuɗi, suka buga wani kuɗi, sannan suka yi backing ɗin shi saboda ya daraja. Kuɗin ne kawai za ka second money ɗinsu ne kawai za ka iya ɗaukowa ka fito ƙasar har ka samu bureau de change su karɓa, saboda yana da ɗan daraja kaɗan. So a ƙasa ana playing two value, dual value na kuɗi saboda lalacewar gurɓataccen tattalin arziki. Me ya musu wannan illan? Dalar America. Yanzu me ya faru? Sun yi joining BRICS Nation Cuba. To yanzu in ka zo ka kalli Najeriya, kamar yadda na faɗa muku, most of mutanen da suke routine na kuɗi zaka ga ba su cika mu'amala da nairan ba saboda volatility ɗinta da yake tafiya. Sun fi son su aje mene? Hard currency na me? Na dala. So abinda mutane suke kallo project ɗin Pi kawai na America ne. Ba ita kaɗai wace. Project ɗin Pi na G7, wasu ma sun ce har da G20.
An yi fira da wata mata, na manta sunanta, ta ce a 2019 suka fito meeting kawai suka sanar da they have implemented a new way of method of money. So everybody is free to go and join. Da suka tashi suka yaudari mutane da CBDC. Aka je aka tare a CBDC, ita tana nan tana kirkiran kin ce mutane su tare a CBDC. Mutane sun zo sun tare, har Najeriya ta zo ta fitar da e-naira. Ƙasashe da yawa suka fara central bank digital currency. Har sun fara working a kai. Ita uwar gayyar da ta ce ta fitar ba ta magana a kai ba, ta ma yi ba. Yanzu mutane sun je sun ta'allaka a can, sun tare kansu. Ta biyo ta bayan fage ta ce ta yi creating stable coins wanda zai dinga buga mata USDT 1, kuma aka ɗauko shi aka shigo da shi cikin exchange na blockchain, wanda ya fi sauƙin mu'amala ma za ka yi amfani da shi, bi da wannan mene gas fee ɗin. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So a cikin ido ake tsawuriya. ‘Yan uwa, ya kamata mu fahimci abin. Kuɗi yana da rikici a ciki sosai, kuma they are everly ready, kuma they are not ready to fail. So nake lokacin da za a yi winning ya kasance mun yi winning with them. Shi sa nake cewa da ka zama karen Bayahudi, wallahi gara ka zama Bayahuda, gwara ka zama shi. Saboda zai amfani da kai ne ya cutar da ‘yan uwanka, at the end of the day kuma ya kashe ka. Abin da yake yi kenan. So in ya sa ƙafa kasa ya cire ka ɗora inda ya cire, ka gane, sai ka zama mai invisible, ba zai ganka ba kai ma. Amma yana cikin ƙwaƙwalwarka ne, kai ma daidai gwargwado kana cikin ƙwaƙwalwar shi, saboda ba za ka iya shiga ƙwaƙwalwar Bayahudi ba. Har kai kankan da shi ba za ka iya ba. Sai ka ɗan tsakuri wani abu da ka fahimta saboda mene? Ka kare kanka. Bayan da za a yi baka da makami irin na maƙiyinka ka ce za ka tunkare shi a fagen daga. Ba zai yiwu ba. To sai kana da kanwa sinadari ne za ka iya gyara miyan ka don ka ci tuwon gobe. Gabaki ɗaya America a duniya ba wanda bata sa mai miyan shi ya tsami ba, in akwai ka kawo, babu. To yanzu me ake so a yi? Kanwan ake so a samu yadda za a sama miyan ta dawo hayyacinta. To ɗan uwa, miyar ta kama bata kwana ba. Amma ka bari ruwa na dukan kanwan, narkewa za ta yi. Daga lokacin da ka narke babu kai, ka fita hatsari. Ana cikin yanayi a wannan ƙasan, wallahi mun sani. Saboda duk wanda ya ce kai da nama aka ce ya taɓa nasa, ya taɓa nasa. Yanzu wannan tax reformational policy ɗin da aka kawo a Najeriya, an gaya muku abin zai shafi talakawa da sauran mutane, kuna ganin abin kaman wasa. To bari ku ji abin da ya faru. Federal Inland Revenue Service na Najeriya. Breaking news. Za a fara wannan tafiyan starting from January 2026, shekara mai zuwa. Nigerian banks must report amount account. Yana da kyau dukkanin wani banki a Najeriya ya isar da saƙon sanarwa duk account ɗin da yake transaction na kuɗi a wata wanda ya kai kimanin miliyan 5 and above to the tax authorities. Sai ya tura details ɗin wannan mutumin ko wannan kamfanin ko wannan ɗan kasuwan da yake haɗakar kuɗi da ya kai wannan adadin ma mene? Ma ƙungiyar cire haraji a ƙasa. Me za su yi? Za a dinga cire harajinka da kuɗinka. Ita gwamnatin ƙasar bata taimake ka ba, amma tana so ta yi amfani da damar da za ta bugi kanka. Wannan abin an faɗa ma mutane tun farar safiya. Allah ya ji kan Malam Tijjani Aminu Safwan, ba dan ya mutu ba, ya fito yana ta bayani akan wannan abu. Ni ta dariya because I know it's going to happen. Bayan da za a yi creating this kind of taxations ɗin ma mutanen ƙasar ka ka ce za a zauna lafiya. Yanzu just of recent, welcome back na MTN kawai yanzu suna nan suna so su fitar, abin yana ɗan musu yawo a rai, ko kunya-kunya suke ji ne. Dukan wanda ya man aka sace mishi waya ya je welcome back, equivalently ana tunanin zai iya biyan tsakanin 40,000 zuwa 50,000 kafin a maka welcome back. Wannan wani irin ƙasa ne? Yanzu an sace ma matana waya a gidan biki. Mun kai sati muna so mu welcome back, abin ma ya gagara. Hankali na a tashi, ba ma satan wayan ba, SIM ɗin. You understand? So ta ina za mu fara? BVN ɗinka kana so ka gyara shi, shi ma maybe kana da matsala. Ka je an ce sai an cire maka 50,000. NIN number ɗinka na Nigerian Slip shi ma misali kana so ka gyara, ka je an ce sai ka ba da kusan 50,000. To ko yanzu nawa suke gyara? Kusan 20,000 da wani abu. A wannan ƙasar da aka haifi ka, aka haifi ubana, aka haifi uban kowa. Amma wannan ƙasar ita ce take so ta jefa 'ya'yanta cikin kwazazzabo. Ba wani tallafi. Wannan strategical movement ne blindly irin wanda Yahudawa suke yi a duniya. Ya ilahi. Ina mutane suke, ina waɗannan shugabannin suke so matasan Najeriya su sa kansu? Ina?
So yana da kyau mu gyara. So BRICS Nation ta yi taking part ɗinta, America wani part ta ɗauka ita kuma? Tambayar kenan. BRICS Nation have taken their part, which part kake tunani America ta yi picking? Ina mana fatan alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya tara mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma, shi Allah gafurur rahim ne. Allah ka mana gafara, ka mana gafara, ka ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.